Sai da ya ga ya aji Annabi, sannan ya tuna da kanshi, sannan jini ya kwashe shi ya faɗi a sume. Duk sahabbai suke cewa lalle wannan ranan, wanda ya cinye wannan ranan a duk cikinmu shine Talha. Ya cinye ranar, ranan tashi ce kawai. Kamar yadda Usman a shekara ta 9 shi ya cinye yaƙin Uhudu. Annabi ya kalle shi ya ce, kai, ma darra Usmana ma fa'ala ba'da al-yawmi. Daga yau duk abin da Usman ya yi ba abin da zai same shi, ya sha a wurin Allah, tafi kai abin da ka ga dama Usmanu. Ba da yake akwai tsoron Allah, kuma ba a taɓa gani ya saba wa Allah ba. An ba shi garanti, ma darra Usmana ma fa'ala ba'da al-yawmi. Duk abin da Usmanu ya yi, ka je duk abin da za ka yi, ka yi, kai ɗan aljanna, tafi kawai. Amma sai ga Usmanu a raka'a ɗaya in zai wuturi sai ya sauke Ƙur'ani saboda tsabar ƙiyamun laili. Yana karatun Ƙur'ani aka kashe shi, jinin ya fallatsa kan Ƙur'ani, bai bar Ƙur'ani ba, bai bar sallah ba. To hakan nan wa'annan sahabbai suka ɗauki manzan Allah sallallahu alaihi wasallama saboda girman matsayin shi, sai da suka koma Talha ya aje shi tukunna ya zube cikin jini. Annabi ya tallabe shi, ya rungume shi a cinye shi, hannun kuma ya riga ya tashi aiki don kare manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine Annabi ya ce, ana aula bi kulli mu'minin min nafsihi. In dai kai mumini ne, to Annabi ya fi ka haƙƙi akan duk wani abunka. To sannan kuma sai Annabi ya ce ka yi, sai ka ƙi. Me ya hana ka yi? Ba san jiki ba? To shi san jikin, jikin nan Annabi ya fi ka haƙƙi akan jikin. Son hutu ko? To wannan hutun da ka yi, Annabi ya fi ka haƙƙi akan hutun. Duk wani abin da za ka ce, Annabi ya fi ka haƙƙi a kai, sallallahu alaihi wasallam. To don haka, amin mala, don haka Annabi ya ce bar ku ji. Wato Annabi zai faɗi wani abu na halin girma. Ya ce, kun gani na ce muku duk abin da kake da shi daga ranka har komai naka na fi ka haƙƙi a kai ko? To sai ya ce, to bari ku ji wani halin girma. Annabi ya ce, to man taraka malan, duk da yake na fi kowa haƙƙi a kan shi, to in dai ka mutu ka bar kuɗi, to fali ahalihi, a ba iyalan shi su raba gado. Wa man taraka dainan, wanda kuma ya mutu ya bar bashi ana bin shi, au daya'an, ko ya bar yara ƙanana waɗanda in an bar su za su tozarta, fa ilayya wa alayya, a ban su, na ɗauki nauyinsu. Ka ji girma. Sai da ya faɗa maka duk wani abin da ka mallaka, to Allah ya bashi, ya fi ka haƙƙi a kai. Amma sai ya ce, to abin da ka mallakan in ka mutu a raba wa 'ya'yanka da matanka da magadanka. Idan kuma ka mutu baka bar komai ba sai bashi, Annabi ya ce a kawo min rahoto, ni zan biya mai bashi. Sai ka mutu ka bar 'ya'ya marayu, Annabi ya ce a kawo min su, ni zan dinga ci da su. Shine wanda yake da haƙƙi a kanka, kuma ya bar maka haƙƙin ka ci, kuma rigiman da ka je ka siyo kuma wanda bai ji ba bai gani ba kuma ya ɗauka ya biya maka, sallallahu alaihi wasallam. To sannan duk wannan abu kuma saboda rashin kyautatawa sai ka rena Annabi. Me ya rena Annabi? Ka ƙirƙiri wani.